A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ga wani hadisi daga Imam Ahmad da kuma Baihaqi, an Mansur an Zazan, wanda yake ya mutu shekara 63 bayan hijira, bayan yaƙin Jamjana, a ina tsammani a Kufa ya rasu. Yace an ba shi labari cewa anna ba'adu manyan kafin nari ya ta'azi halin nari. Akwai waɗanda idan sun shiga wuta za su riƙa cutar da mutanen wuta da me barihahu ko barihahi. Fa yuqalu lahu, sai a ce mashi, ku ji ƴan wuta fa ana cutar su, an cuce su, ana cutar su da me rih, iska, ƙanshin mutum, ƙanshin ɗan wutan. Wai haka kai malam, kai shehi, ma kunta ta'amal, menene ya kasance kana aikatawa a rayuwarka? Kai jama'a, wannan ka zo mana Allah ka yakfina ma nahnu fihi min sharri, abin da sharrin da muke ciki ya ishe mu. Allah ya ƙara mana sharri, subhanallahi. Habta ibtilaina bika wabi natana rihaka. Sai lokaci sai da ka shigo wannan wari naka ya sa mu cikin tashin hankali, ba mu jin daɗi. Me zai ce masu? Kuntu aliman, na kasance babban malami a cikin al'ummata. Amma ya ce fallam, bai ce ba fallan. Kun ga rikicin larabci? Ya ce fa fallan a wala maratin, tun da ya fara ya balaga. Fallan fa ya ce fa, da ya ce fallan da sauƙi, amma ya ce fallan, to me ake nufi da fallan? Shi yasa muke cewa kowa je ya karatu ya makashi sharhi, ya ji tsoron Allah, dan saboda ya shirya a ranar da ba amsa uzuri, babu dalili. In tafa'a shi ne fa kanshi, in tafa'a shi ilimin bai mashi amfani ba, bi ilimi da abin da na koya. Sai kuma waƙar ja anna Allah ta'ala auha ila Isa ibn Maryam alaihi salam, ya ibn Maryam, ya sani Mustafa, adzan nafsaka, ka tashi ka nemi ilimi da kanka, kama kanka wa'azi. Fa in it'asta fa adan nas. Kun ga kenan addinin nan da ɗaya ne, ba wani bambanci. Kuna cewa wai akwai wani wai Kirista, ina Kiristan yake? Wai an kawo wani wai na cewa wai akwai Kirista, ina Kiristan yake? Addini guda ɗaya, addini guda ɗaya, a ce wai akwai Kirista. Ina Allah ce akwai Kirista a cikin Alkur'ani? Illa fasta hayi minni, to ka ji kunyata, ka banni, kada ka zo kusa da ni. Wa qala Auza'i, ya mutu shekara 160 da wani abu ina tsammani. Shakkatin nawawisa mata jida min natinal jifal kuffar. Nawawisa ta kawo ƙara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala game da ɗoyin da ta ji a cikin jifal kuffar, jifar kadaba, ba san kadaba da Hausa ba, kuffar. Nawawisa watakila abin nan kenan wanda suke yi nasu na kabari. Fa'ahadlahu ilaiha, sai Allah subhanahu wata'ala ya mata wahayi don saboda ya mata ne, wato ya dan sa sauƙi a cikin zuciyarta. Me ya ce? Buɗunar ulama a su la hawla wala quwwata.
Atanna mimma antum fihi. Butunul ulama asu na ina? Nasu na matan ɗin? A'a, da mu ake, mu masu bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Cikin mu wallahi munafunci kenan, butuni na nihin munahunci. Munahunci su ce suna da ilimi, ba su da ilimi, su ƙi aiki da ilimin, to su ne macuta. A tanna ya fi wari da irin warin da kike da shi a yanzu. To ‘yan uwana musulmi, nan me suke yi? Za ku guje su? Ba ku guje su ba a nan duniya, za ku guje su a tarar tashin kiyama? Aliman fallam aka ce fa. Fallam a wala maratin ake nufi? Shekara na 30 ina muku wa'azi, ku gyara sallah, ku bar azumi, kuna bin Larabawa jahilai. Ba jahilci ne ba, su akan al'ada suke yi, amma kun kiya. To duk wanda za ku kawo daga ƙasar waje, ku kawo shi maku wa'azi akan sallah da yadda ke azumi, wallahi ba zai hini ba. Assalamu alaikum.